Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Gajimare TV Studio. Kamar kullum, kamar yadda kuke kallon wannan channel ɗinmu, wato Gajimare, channel ce mai tarin albarka wadda take kawo muku wato magunguna da laƙunƙuna wanda suka shafi musulunci da kuma addini. Da haka ana kawo abubuwa domin wato warakar 'yan uwa da kuma fitar da mutum daga cikin matsala, ko kuma taimako akan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama domin yayewar damuwarsu, domin addu'a ga kowa da kowa da kuma fatan alkhairi da mu da muke zuwa gurin malamai mu durƙusa mu karɓo wa'innan laƙunƙuna mujarrabai. Da haka har kullum sadakarka ko kuma wato sirrin sadakar da zaka bayar ta laƙani shine wato kai mana subscribing, kai mana liking da kuma share ta yadda 'yan uwa su ma za su gani kuma su amfana da irin wa'innan zafafan laƙunƙuna da muke kawowa masu albarka a wannan tasha tamu. Wato da haka a yau ma wato mun kawo laƙani mai zafi, laƙani mai ƙarfin gaske, wato na karatu. Laƙani na karatu, duk wanda yake son ya haddace karatu, ko kuma da zarar an biya masa ya iya, ko da zarar ya ƙura ido wa allo ko wa takarda ya ji abin nan a ƙwaƙwalwarsa, to ya biyo ni sannu a hankali insha Allahu zuwa ƙarshen wannan bidiyo, insha Allahu zai fa'idantu da wannan sirri mai albarka. Da haka da fari ana samo nonon farar saniya, farar saniya mara sofa ne, fara wadda babu baƙi a jikinta ko ɗis fa, ko ɗis, mara sofa ne kenan. Lallai sai ka mai da hankali ƙwarai gurin gano farar saniya ɗin wadda za a baka. Ba wai fara ba, in farar ce to a jikinta babu baƙi. Idan babu baƙi shikenan, in kuma da baƙi to fa in ko ka yi fa ba zai ba. Yauwa, don haka a kula sosai gurin yin wannan sirri, saboda da yawa wasu za su zo su ce sun yi kuma sai ga ba su samu dacewa ba, saboda me? Sun karya wannan ƙa'idar wannan sirri. Da haka nonon farar saniya mara sofa ne ake samu. In aka sai a je a samo shi, a je a tatso shi ranar Laraba. Idan aka tatso shi ranar Laraba, ranar Laraba ake tatso shi. Idan aka tatso ranar Laraba, sai a zuba haka a kofi mai murfi, daidai yadda mutum zai iya shanyewa. Sai mutum ya je ya yi alwala, ya zauna ya kalli gabas, sai ya sa wannan nonon a gaba wanda ya kasance a kofi, sai ya cire murfin, ma'ana ya kasance a buɗe. Sai ya zauna ya karanta Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 1000, yana yi yana tofawa, yana yi yana tofawa a cikin shi nonon. Bayan ya kammala, to sai ya ɗaga nonon, sai ya bismillah, sai ya shanye, sai ya shanye shi nonon da yake cikin kofin kenan. To da haka zai zauna ne a zaune tsawon minti 20 ko 15. Amma daren Larabar kada mutum ya ci komai har sai ya kammala wannan. Wannan shine farkon karyawarka a ranar Laraba kenan. Bayan ka sha wannan tsawon minti 15 ko 20, to za ka iya zuwa ka nemi wani abinci ko makamancin haka, abin da ka saba karyawa ka karya. Amma ba a shan ko da ruwa ne, ko da dabino ne, ko da mene ne, ba a shan komai kafin ka sha wannan sirrin. To wannan shine sirrin karatu na haddace abu da zarar mutum ya gani, wanda 'yan uwa sun jarraba shi, wasu sun bi godiya sosai saboda sun bi ƙa'idarsa kuma sun dace. Da kai ma insha Allah idan ka bi wannan ƙa'idar wannan kamar yadda aka faɗa, to insha Allah za ka yi wa Allah godiya, kuma za ka buga kai mana ƙarin bayani kuma kai mana godiya. Da haka idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, kamar yadda na faɗa, kai mana subscribing, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan kai mana share, domin 'yan wasu ma musulmai su amfana da wannan fa'ida ta karatu. Da haka muna godiya a gare ku, muna salati da sallama a Bisa shugaba da alayensa da sahabbansa da wanda suka bi addininsa da gaskiya har zuwa ranar kiyama. Wassalam.